Lalle da wanda suke bacin mu da wanda suke rubuta mana comment suna mana fata alheri, duka muna godiya da bibiyar da kuke mana, muna muku fata alheri. Lalle wannan labarai su ne gamsassun labarai da mun kashi samu. Idan gobe Allah ya kai za su hito.
Jita-jitan da ke faruwa a ƙasar lamarin da dai ya faru a ƙasar Burkina yanzu
Conseil des ministres kuma sarkin Musawa na ƙasar Burkina Faso ya kira taro na ne da na masu faɗa a shi a ƙasar Burkina dangance da kawo sojoji da aka yi daga ƙasar Mali zakkuwa Burkina Faso.
An yi zama tattauna an haka sun Yanke shawara
Sun ce abin da ya musu daɗi ba, bai kamata a ce Burkina da ƙasar Mali za a yi yaƙi, za su yaƙi junansu, ma'ana kamar kenan su wannan sojoji na Mali da suka raka Burkina Faso suka yi domin su yaƙi sojoji na Burkina, su sojojin Mali su da sojojin Burkina.
zai ana
Kenan abu ne wanda shi sarkin Musawa na Burkina Faso ya ce lalle za a yi taro a tattauna a ga an samu maslaha dangance da wannan matsaloli. Lalle ku biyo mu domin shi abin da muke ɗauke da su.
Bayyanawa.
Idan farko ne kasance ka a wannan tasha mai albarka ka danna wannan subscribe, kai like, ka share.
za su hito su da
Mun gode yadda kuke mana a kowane lokaci.
Da yasa aka
Kusan su harkokin labarai kuke gani dole ne sai an yi haƙuri. Za ka ji labari mai daɗi, za ka ji labari masu daɗi. Kenan labarin muke kawo muku, da wanda suke zagin mu da wanda suke mana fata alheri, duka mu muna musu fata alheri, kuma muna godiya sosai da yadda suke mana, domin idan da muka kuskure suna rubuto mana. Wannan zagi da kuke mana, mu ba doke shi komi ba, mun doke shi tamkar karatu ne kuke koya mana.
Da wanda Rubuta mana comment suna
Kana yi mutum wa'azi ne ka faɗa mishi karatu, ka ce mishi ga in wannan labarai su ne Wannan ɓaci da kuke mana shi Allah ya kai mu za su shi.
gamsassun labarai.
Don haka muna muku fata alheri, muna godiya da da kuke mana, fata alheri zuwa gare ku.
Musa
Ga labarai wanda muke ɗauke da su, ku biyo ku gyara zama domin sauraron labaran da muke
taro na masu faɗa a shi a ƙasar Burkina dangance da kawo sojoji da aka yi daga ƙasar Mali zakkuwa Burkina Faso.
Sojoji suna
Sun ka ce abin bai musu daɗi ba, bai kamata a ce Burkina da ƙasar Mali za su yaƙi junansu, ma'ana kamar kenan su wannan sojoji na Mali suka zaka a Burkina Faso, su zaka ne domin su yaƙi sojoji na Burkina, su sojojin Mali su da sojojin Wagner. Kenan abu ne wanda shi sarkin Musawa na Burkina Faso ya ce lalle za a yi taro a tattauna a ga an samu maslaha dangance da wannan matsaloli. Lalle ku biyo mu domin ji abin da muke ɗauke da su. Idan farko ne kasancewa ka a wannan tasha ta mai Albarka Media TV, ka danna wannan subscribe, kai like, ka share. Mun gode yadda kuke mana a kowane lokaci.
Rayuwa gobe bayanin da za su ba su.
Kun san su harkokin labarai kuke gani dole ne sai an yi haƙuri. Za ka ji labari mai daɗi, za ka ji labari marasa daɗi. Kenan labarin muke kawo muku, da wanda suke zagin mu da wanda suke mana fata alheri, duka mu muna musu fata alheri, kuma muna godiya sosai da bibiyar da suke mana, domin idan da muka kuskure suna rubuto mana. Wannan zagi da kuka mana, mu mu ɗauke shi komi ba, mun ɗauke shi tamkar karatu ne kuke koya mana. Kamar kana yayin mutum wa'azi ne, ka faɗa mishi karatu, ka ce mishi ga inda ya kamata ya bi. To wannan ɓaci da kuke mana shi haka muka ɗauke shi, don haka muna muku fata alheri, muna godiya da bibiyar da kuke mana, fata alheri zuwa gare ku. Ga labarai wanda muke ɗauke da su, ku biyo mu ku gyara zama domin sauraron labaran da muke ɗauke.
Nan ba insha Allah. To na san yaƙi ba shi wa ba ta su ja daga da sojojin Burkina abin ma babu asa ba, kuma ba su kyauta ba kursun kai haka nan.
Shin da an kai suna su Sun yi ɗauki mataki.
Ba ta yiwa katanga ta rige ta kwanta tana kwance ga ƙasa, sannan ka ce kai ci hanta Ko ka ci hawa ba ta shigo.
guda. Michel
In ta karkare tana tsaye ba ta isa faɗuwa, sannan aka ce sai ta ƙara ƙarfi, amma in ta rige ta kai kwance ba ta labo ba.
Shi san zama na sun kai duka nan sun kai Na ba ai communique.
To shi na aka so a yi ma abin bai su jaye su ba mutane huri. Kuma na tabbata wani ya yi kudeta ya hau yanzu.
Kaga yau ya kamata
sun gaji da kudeta, sun gaji da ƙarya, sun gaji da ƙaryar Rasha. Abin da za su yi sai ce wata 4 ko wata 6 a koma zaɓe, a ba farar hula mulkinta, dan sai da haka nan Burkina katiya. Kasan ƙasar mu ta aikin soji bai yi, babu ci gaba baya na tun wadda Rasha ta sa hancin ta ciki, babu abin da ya sake Burkina sai halaka, sai hasara.
Shi kudeta ya yi confirm.
Su da suka ce sun yi imani duk wanda ya daga bindiga a ƙasar shi kawai a bi shi.
A bar 'yan ƙasa su yi abin da suke so.
Masoyan ai kudeta suna saurare.
'Yan ƙasa su suka san zafin ƙasar su ko sun ce duk wanda ya ɗaga bindiga su a cikin ƙasa bin shi aiki shine tsari mai kyau.
Wanda kuma ba su so suna saurare. Allah ya ba mu rabo sa'a insha Allah.
Ka a nemi cancanta ko rashin cancanta ko daidai, a'a, duk wanda ya ɗaga bindiga kawai a bi shi.
Wanda duk ya bisa ƙarya kuma ya zo da ƙarya, Allah shi shi, wanda kuma a bisa gaskiya Allah ya ba shi.
To yanzu tun da ita alƙibla suke kenan, in su ma yanzu suka zo aka samu sabbin magabata a can, su ba su bi su. Kenan kaga haka ba su shiga sha'anin ƙasashen mutane ba.
Kuma wani an Burkina na Musa Bukar na ƙasar Burkina ya yi kiran manyan mutane ƙungiyoyi daban-daban, ya tattauna su a cikin waga, kuma ba su ji daɗin zakuwar Mali da Burkina ɗin ba.
Kawai duk wanda ya zo in da kirki in ba kirki kawai su bi shi, da tsari ba tsari kawai su bi shi, duk mai ƙarfi su bi shi. Ba tsarin da suke mun ba kenan yanzu a Nijar kenan.
To na san siyasi ba shi wa ba ta yiwa su ja daga sojojin Burkina amma babu asa ba, kuma ba su tabbata ba ko sun kai haka Eh, ba ta yiwa katanga ta riga ta kwanta tana kwance ƙasa sannan ce ƙarfinta ko ka kafa ai ba tashi ko in ta karkare tana tsaye ba ta kusa faɗuwa, sannan aka ce he sai ta ƙara ƙarfi, amma in ta riga ta kai kwance ba ta labuwa ba.
Duk mai ƙarfi su bi shi. Ina ruwan sai tsarin ƙasashen mutane? Su ba sun ce ba su ba a shiga musu. Eh, su ma an zancen su ne na ƙasar su, kar su shiga, su bari. In a cikin sati ma wani ya daga kuma su bi shi. Kenan haka nan kaga sun tsarkake kansu, ba su shiga harkar ƙasashen mutane. Su ba wanda zai shiga musu tasu. Eh, haka ya kamata su riƙe. Ƙarya banza, ƙarya wohi, a ƙarya banza, ƙarya wohi.
To shi na aka so a yi ma IB abin bai su jaye su ba mutane wuri.
Amfanin tsakanin ƙasashen uku da aka yi IAS wace ban kaura ce ba yi a bakin iyaka na da uku wanda Abdulkadir yake cewa ban mu iyaka da Mali, muna iyaka da yan ta'adda, ban mu iyaka da Burkina, muna iyaka da yan ta'adda, haka ne.
Kuma na tabbata wani ya yi kudeta ya hau yanzu sun gaji da kudeta, sun gaji da ƙarya, sun gaji da ƙaryar Rasha. Abin da za su yi bai ce wata 4 ko wata 6 a koma zaɓe a ba farar hula mulkinta dan sai da haka nan Burkina ka tafiya.
To a ce an yi haɗin gwiwa, haɗin gwiwa wani je san ka sahali bai ka ba, wasu haramtattu marasa kowa bijire ma ƙasar shi, ku zo ko na haɗin gwiwa, me za ku unhwana?
Kasan ƙasar mu ta aikin soji bai babu ci gaba baya na akai tun wadda Rasha ta sa hancin ta ciki babu abin da ya sake Burkina sai halaka da hasara.
Ƙarya banza, ƙarya wuhi. Ai sun san da ke cewar da suke cewa Faranshi wani zai kawo musu hari, sun san da ke cewar wannan ido da aka sa musu ba ido ba ne aka sa musu.
Su da suka ce sun yi imani duk wanda ya ɗaga bindiga a ƙasar shi kawai a bi shi. Eh, a bar 'yan ƙasa su yi abin da suke so.
Ko ku gane ba?
Eh, 'yan ƙasa su suka san zafin ƙasar su ko sun ce duk wanda ya ɗaga bindiga su a cikin ƙasa bin shi aiki shine tsari mai kyau.
Shi yasa kuke ga suna ta farfaganda har yanzu cewa Faranshi tana nan abu zai ta kawo musu hari. Eh, an sun san cewa car sun cancanta a kama sun aka kawo ido aka sa.
Ka nemi cancanta ko rashin cancanta ko daidai, a'a, duk wanda ya ɗaga bindiga kawai a bi shi.
Ko ku gane ba? To eh, ido ne da aka sa musu, sun san da ke cewa ba su da cancanta.
To yanzu tunda wannan ita alƙibla suke kenan, in su amma yanzu suka zo aka samu sabbin magabata a can, su ba su bi su.
Yara sa hankalin su ya kwanta da kowa daga zancen ya ja bakin shiri.
Kenan kaga haka ba su shiga sha'anin ƙasashen mutane ba.
In har gaskiya gare su ko in abin da suka yi tsarkakakke ne ko kuma a in suna aikata alheri a tahiyar da aiki, ya kamata hankalin su ya kwanta.
Kawai duk wanda ya zo in da kirki in ba kirki kawai su bi shi, da tsari ba tsari kawai su bi shi, duk mai ƙarfi su bi shi.
Ko
Ba tsarin da suke mun ba kenan yanzu a Nijar kenan.
in su ce ma da ba a fahimce su ba ne, yanzu kusan shekara guda ai ya kamata hankalin su ya kwanta, an fahimce su, an ga abin da suke shimfiɗa a cikin ƙasashen, dole a bar su su yi.
Duk mai ƙarfi su bi shi. Ina ruwan kai tsarin ƙasashen mutane? Su ba sun ce ba su ba a shiga musu. Eh, su ma an canza zancen su ne na kar su shiga, su bari.
Ko suna kawo ci gaba a cikin ƙasashen nasu. Kenan wanda da wani ya fahimce su ma ya fahimce su yanzu, hankalin su ya kwanta, ba sa yi tsammanin ba wani zai zo ya kauda su.
In a cikin sati ma wani ya daga kuma su bi shi. Kenan haka nan kaga sun tsarkake kansu, ba su shiga harkar ƙasashen mutane. Su ma wanda zai shiga musu tasu.
To ai ba ni farfaganda horon shi tana nan da ba za su ringa yi ba.
Eh, haka ya kamata su riƙe.
Sun san da ke cewar su kin ma ko da yaushe a saman a bakin turmi na suke.
Ƙarya banza, ƙarya wushi, a ƙarya banza, ƙarya wushi.
To
Amfanin tsakanin ƙasashen uku da aka yi IAS wace ban kaura ce ba yi a bakin iyaka na dai uku yanda Abdulkadir yake cewa ban mu iyaka da Mali, muna iyaka da yan ta'adda, ban mu iyaka da Burkina, muna iyaka da yan ta'adda, haka nan ne.
ƙarya, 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 wata ƙarya ko hure ba ta yi barin taradiya. To a ce an yi haɗin gwiwa, haɗin gwiwa wani je san ka sahali bai ka ba, wasu haramtattu marasa kowa bijire ma ƙasar shi, ku zo ko na haɗin gwiwa, me za ku unhwana? Ƙarya banza, ƙarya wushi. Ai sun san da ke cewar da suke cewa Faranshi wani zai kawo musu hari, sun san da ke cewar wannan ido da aka sa musu ba ido ba ne aka sa musu.
Ba ku gane ba? Shi yasa kuke ga suna ta farfaganda har yanzu cewa Faranshi tana nan abu zai ta kawo musu hari. Eh, ai sun san cewa car sun cancanta a kama sun, aka kawo ido aka sa. Ko ku gane ba?
To eh, ido ne da aka sa musu, sun san da ke cewa ba su da cancanta. Me hana sa hankalin su ya kwanta da kuwa daga zancen ya ja bakin shiri? In har gaskiya gare su ko in abin da suka yi tsarkakakke ne ko kuma a in suna aikata alheri a tahiyar da aiki, ya kamata hankalin su ya kwanta. Ko in su ce ma da ba a fahimce su ba ne, yanzu kusan shekara guda ai ya kamata hankalin su ya kwanta, an fahimce su, an ga abin da suke shimfiɗa a cikin ƙasashen, dole a bar su su yi. Ko suna kawo ci gaba a cikin ƙasashen nasu. Kenan wanda da hari bai fahimce su ma ya fahimce su yanzu, hankalin su ya kwanta, ba sa yi tsammanin ba wani zai zo ya kauda su. To ai ba ni farfaganda horon shi tana nan da ba za su ringa yi ba. Sun san da ke cewar su kin ma ko da yaushe a saman a bakin turmi na suke. To ƙarya, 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 wata ƙarya ko hure ba ta yi barin taradiya.